'Yan bindiga sun dai sake kai farmaki a shiyar Sabon Garin Damba, inda suka yi awon gaba da ɗaliban jami'ar tarayya da ke nan Gusau har su guda huɗu. Ɗaliban dai da suka ƙunshi maza uku, mace guda, an yi awon gaba da su ne daga gidajen da suke haya da ke da tazarar kimanin kilomita 4 daga mazaunin jami'ar da misalin ƙarfe 8 na daren ranar Asabar. To sai dai gaggauta kai ɗauki da dakarun rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara suka yi ya taƙaita wannan al'amari, kasancewar an samu nasarar ceto ɗaukacin ɗaliban 'yan sa'o'i kaɗan da aukuwar lamarin. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Muhammad Shehu, ya je mazaunin jami'ar domin a hukumance ya hannunta waɗannan ɗalibai ga mahukunta makarantar.
Abun yana faruwa sai gashi mun samu labarin cewa ga abin da ke faruwa, kuma dama muna da motocinmu nan da suke patrol na sojoji da 'yan sanda. So shi yasa ba su yi nisa ba, nan take aka yi coordonation nasu, aka yi rescue ɗin waɗannan yaran, saboda duk wani hanyar da za su gudu an rufe shi.
CP Muhammad Shehu ya ce tuni a ƙarfafa matakan tsaro a ciki da wajen jami'ar da ma unguwannin da yanzu haka ɗaliban jami'ar suka fi zama.
Su ci gaba da karatun da ya kawo su a makaranta, da kuma mu masu aikin tsaro muna ƙoƙarin mu. Su ma kansu sun san cewa daga wancan lokaci zuwa yanzu in sun fita suna ganin motoci ko ina suna patrol. So haka kamar yadda waɗannan suka zo yanzu suka ga cewa ko ina akwai police, a yanzu ba za su ƙara dawowa ba kuma. Don haka ɗalibai su yi zaman su a makaranta, su ci gaba da karatunsu.
Wannan al'amari dai na zuwa ƙasa ga makonni 4 da 'yan bindigar suka kai farmaki a wasu daga cikin ɗakunan kwanan ɗaliban makarantar mata da ke wajen jami'ar, inda suka yi awon gaba da kimanin 30 daga cikinsu, inda kuma har yanzu 13 daga cikin ɗaliban suna hannunsu. Jamilu Ibrahim Gusau.